Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Gararin Rayuwa na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yau Friday, wata ɗaya cir da auren Hafiz da Humaira. Yana falo yana danna laptop yana wani aiki, ita kuma tana kicin tana haɗa musu dinner. Fitowa ta ta zauna kusa da shi ta ce, "Ya Hafiz, ka ce yau za mu je gidan su mama ko?" Zaro idanu waje, hankalin shi na ga kan laptop ɗin, ya ce, "So kike mai gari idan mun je ya kore mu ko? Ki bari ki fara ki ƙara one month mana." Cikin sanyin jiki ta ce, "Shi kenan, ba damuwa." Zama dai ta ɗan yi tagumi tana kallon ayyukan da yake yi. Ganin yanayinta ya sa shi ajiye laptop ɗin ya ce, "Kina so ki fita ne?" Murmushi ta yi mai har haƙoranta na bayyana ta ce, "I." Murmushi shi ma ya mata ya ce, "Kin gama girkin ne?" Girgiza kanta ta ce, "Na kusa, saura kaɗan. Hala ma ya yi yanzu," ta faɗa cikin zumuɗi. Dariya Hafiza ya ce, "Je ki duba, idan ya yi ki je ki ɗauko hijab ɗinki mu fita." A guje ta tashi ta nufi kicin, tana zuwa ta gara abincin ya yi. Sauri ta ta kashe gas ɗinta ta fito, kasancewar a shirye take tsaf, ta shiga ɗakin ta ɗauko hijab. Zuwa ta yi kusa da shi ta ce, "Ya Hafiz, na gama," ta faɗa tana washe baki. Dariya ya sosai ya ce, "Wato ƙafarki na miki ƙaiƙayi ko?" Murmushi dai ta girgiza mishi kanta, tashi ya ɗauko key ɗin motarsa. Suka jera abin nasu gwanin ban sha'awa. Direct gidan babban abokinsa ya kai ta, suka gaisa da matarsa. Sun ɗan yi hira kaɗan, ganin dare na yi ya sa shi musu sallama suka tafi. Fakin ya yi a Shoprite ya siya mata kayan maƙulashe. Sannan suka nufi gida, suna zuwa gida abinci Humaira ta ɗauko musu. Suka ci, sannan kowannensu ya shiga wanka.
Washe gari Hafiz gidansu ya nufa don gaishe da mahaifansa. Mai gari ne ya kira sa ya ce, "Hafiz, ka san kawunka Mu'azzam zai aurar da ‘ya ko?" Gyaɗa kanshi Hafiz ya cike da girmamawa da biyayya ya ce, "Na sani baba." Mai gari ƙara gyara zama ya ce, "Yauwa, yanzu za ka ba da gudunmawarka kafin bikin a aika masa. Ka san ba ƙarfi ne da shi ba, ga shi yara har biyu zai aurar. Yanzu ka ba da abin da za ka ba da tunda yanzu alhamdulillah Allah ya rufa maka asiri." Murmushi Hafiz ya ce, "Kamar nawa kake ganin zan bashi?" Mai gari ya ce, "Ka ba da abin da Allah ya hore maka, kar ka takura wa kanka." Hafiz ya ce, "Shi kenan baba, an jima idan na je banki zan ba da 50,000 a bashi, ba yawa." Mai gari washe baki ya ce, "Masha Allah, Allah ya yi albarka ya ƙara buɗe." Murmushi Hafiz ya ce, "Amin baba." Tashi ya yi zai fito ya ciro kuɗi wajen 10,000 ya bashi. Sannan ya biya wajen mahaifiyarsa ya bata ita ma 3,000. Sosai suka saka mishi albarka, sannan ya sa kai ya tafi kamfaninsu. Haka rayuwar Hafiz ta ci gaba da tafiya cikin aminci da salama. Shaƙuwar da suka yi da Humaira kuwa ba a magana. Yau watansu wajen 5 kenan da aure. Kullum Hafiz yakan tsokane ta akan har yanzu ba ta da ciki. Wani sa'in sai dai ta rufe fuska tana mai jin kunyarsa. Yau ta kama Asabar, yana zaune suna hira sama-sama wayarsa ce ta fara ƙara. Yana dubawa ya ga mahaifinsa ne ke kira. Ɗauka ya yi ya kara a kunnensa, cike da girmamawa ya gaishe da shi. Amsawa ya cikin so da ƙaunar ɗan nasa, nan yake shaida masa bikin 'ya'yan kawunsa ya matso, don haka ya shirya da shi za a tafi. Cike da girmamawa ya amsa da, "To baba, Allah ya nuna mana lokacin lafiya."
Katse kiran yayi yana kallon Humaira da ya ga yanayinta ya canza. Shafa fuskar ta yayi ya ce, "Menene?" Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ta ce, "Haka kawai na ji gabana ya yi mummunan faɗuwa. Allah ya sa lafiya." Murmushi ya ce, "Lafiya ƙalau, tafiya kawai za mu yi kuma ba yanzu ba ne. Ƙanin babana ne ke aurar da yara a Zaria kuma ana ɗaura auren insha Allahu zan dawo. Ba kwana za mu yi ba." Murmushi ta ce, "Na ɗauka ai kwana za ka yi, shi ya sa hankalina ya tashi." Tashi dai ta fara gyaggyara inda suka ɓata ta ce, "Ni ma a je da ni bikin, na san har da su mama za ku." Ɗan ɓata fuska ya ce, "A'a, ba yanzu ba, ki bari idan amaren suka haihu, in muna da rai da lafiya sai ki je." Gyaɗa kanta dai ta ce, "Allah ya kai mu," ɗan ko kaɗan ba ta so tana yin musu da shi. Murmushi yana mai kallon ta, ƙaunarta na ƙara narkuwa a cikin zuciyarsa saboda halayen Humaira abin so ne. Humaira kallon Hafiz dai tana tsaye kusa da wardrobe ɗinta ta ce, "Ya Hafiz, gaskiya ka saka waɗannan kayan, in ka sa su suna matuƙar yi maka kyau." Hafiz rungume hannayensa ya yi, fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, Ni fa yau ba jayayya, duk abin da kika bani kika ce in saka sakawa zan yi." ‘Yar dariya tai ta ce, "Da kyau ranka ya daɗe." Murmushi kawai Hafiz ya yana mai tashi daga inda yake ya zo ya duba kayan da Humaira ta ciro masa. Sun yi kyau matuƙa, kallon shi ta ce, "Sun maka?"
Daga kan shi ya ce sosai kuwa, sai dai ke kin fi su kyau. Rufe fuskar ta sai tana dariya ƙasa-ƙasa. Kin haɗa min ruwan zafin? Ya tambaye ta yana kallon ta. Daga kanta ta ce i, na haɗa. Kai sauri kar baba ya ji ka daɗe su tafi su bar min kai. Janyo ta ya jikinsa ya ce ba sai na zauna tare da ke ba. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta fara yi amma ina ta kasa. Jin yanayin gogon nata ya sa ta haƙura ta ƙyale shi. Bayan awa ɗaya Hafiz ya fito daga wankansa yana goge kanshi da towel. Ɗaya kuma ɗaure a ƙugunsa. Yana mai kallon matar tasa. Ganin Humaira ta rabka tagumi ya sa shi ɗauko man daga wajen miro ya zauna kusa da ita ya ce wai menene haka? Ban so ina ganin ki cikin wannan yanayin. Ko dai miki laifi ban sani ba ne. Gabaki ɗaya hankalin Hafiz a tashe yake jero mata wannan maganar. Ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon shi ta ce ko kaɗan ya Hafiz. Ni baka taɓa yi min laifi ba a zaman mu, kawai bana jin daɗin jikina ne tun jiya. Kumatunta ya ja ya ce ko na zama baba ne ban sani ba. Rufe fuskar ta tai tana murmushi. Shafa manyan yana mai saka kayansa, kallon ta da kyau ya ce ya kamata ki je ke ma ki tsarkake jikinki. Ba musu ta tashi ta shiga bayi amma gabaki ɗaya jikinta ba laka. Tana fitowa ta ga har ya shirya, kafe shi dai da ido bata san lokacin da ya matso kusa da ita ba. Ya hura mata iska a ido. Murmushi ta mai shi kuma ya ce wannan kallon fa. Har ya fuska dai ta ce kawai bana so ka fita ‘yan mata su kalle min kyakkyawar fuskarka. Yau ka min kyau da yawa fa ya Hafiz. Abubuwan buƙata ya fara ɗiba ya ce kar ki damu, ai daga ke da yardar Allah babu ƙari har ƙarshen numfashina. Rausayar da kanta tai tana kallon shi har ita ma ta gama kintsa kanta, fitowa suka yi a jere har parking space. Ta ce yanzu gidan su baba za ka biya ku tafi kenan. Yana ƙoƙarin buɗe motar ya ce insha Allah. Shiru tai ta ce ya Hafiz don Allah ko za ka kai ni gidanmu? Idan ka dawo sai mu tafi tare. Ni wallahi ba na jin daɗi ne yau kwata-kwata. Kallon ta ya ce amma Humaira idan kika tafi gidan kuma fa mu bar wa wa? Kin san yadda ɓarayi suka matsa wa unguwar nan kuma gabaki ɗaya zagaye suke da mu. Da kin haƙura in ya so sai na turo miki da Hajara ku zauna tare. Hawayen da ta maƙale ne suka sauka a kan kuncinta ta ce shi kenan bari na zauna kawai. Ka manta har da Hajara aka tafi bikin? Hafiz jikinsa ne ya yi sanyi. Tabbas akwai abin da ke damun Humaira. Janyo ta yi jikinsa ya fara lallashi ganin ta sako ne ya ce je ki ɗauko hijab ɗinki. In ya so sai ki shiga gidan maman Aslam ki shaida mata za ki fita. Kuma za ki daɗe ta ringa kula miki da gidan. Zame jikinta ta ce a'a ka tafi, Allah ya kiyaye hanya ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Humaira. Ya kira sunanta da wata irin murya wacce bata taɓa jin ya kira ta da sunan ba. Ɗago da kanta tai tana kallon shi hawaye na zarya a fuskarta, cikin sanyin murya ya ce ko ba kya so na tafi ne? Girgiza kanta tai ta ce ni kaina ban san me ke damuna ba ya Hafiz. Ji nake kukan da nake shi ne zai rage min raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata. Ki ringa yawaita yin addu'a ne kin ji? Maza je ki ɗauko hijab ɗinki ki zo ki leƙa gidan maman Aslam ki ce mata za ki tafi unguwa. Ɗakin da ta koma ta ɗauko hijab ɗinta tare da ƙulle ɗakin ta zo ta leƙa ma maƙociyarta akan za ta tafi ta kular mata da gidan. Fatan a dawo lafiya maman Aslam ta yi musu sannan ta fito daga gidan. Lokacin Hafiz har ya fito da motarsa ya ƙulle gidan. Sai da ya gaba da motarsa nan ya yi fakin yana jiran Humaira. Tare da gidan su Humaira suka nufa. Yana zuwa ya yi fakin a ƙofar gidan ya ce ki gaishe min da momin. Kallon shi ta ce ba za ka shigo ku gaisa ba. Kallon agogon hannunsa ya ga da ɗan sauran lokaci sai ya ce baba yana jira na, ki dai gaishe min da ita. Ɗaga kanta ta yi tana ƙoƙarin ɗauko handbag ɗinta jikinta a sanye ta ce shi kenan ka gaishe min da baba, in ka je ka ce ina gaishe da mama da Sajara. Insha Allahu mata ta gari Allah ya bani ikon faɗa musu. Rufe ƙofar ta yi ta doshi gate ɗin gidan tamkar mara lafiya. Tana knocking ɗin gidan ne ta ji hannunta cikin na mutum. Murmushi kawai ta yi domin ta san Hafiz ne, waigowa ta yi ta ce me yasa baka tafi ba? Ka san baba yana can yana jiran ka. Na ga akwai sauran lokaci ai ba daɗewa zan yi ba, gaisawa kawai zan yi na fito. Shiru dai suka shiga gidan kasancewar gate man ya buɗe musu ƙofar. Gaishe da shi duka suka yi amsa cikin fara'a da sakin fuska. Nan suka doshi part ɗin Momi. Suna zuwa suka ganta a falo ita da Twins da Alhaji Sa'id. A kunyace Hafiz ya shiga ya dukar da kanshi ya fara gaishe da su. Amsawa suka cikin sakin fuska, Twins ma gaishe da shi suka yi amsa yana mai tsokanar su. Humaira wajen mahaifinta ta yi sai ga hawaye shar ta ce Daddy tafiya zai yi. Twins me za su yi in ba dariya ba har sai da Momi ta tsawatar musu. Shi kanshi Hafiz abin sai da ya bashi dariya. Daddy shi ma dariya abin ya bashi ya ce to in banda abinki menene na kuka kuma? Ai zai dawo ne insha Allahu.
Shiru tai tana wasa da yatsun hannunta yayin da Dr. Hafsa ta kafe ‘yarta da ido. Tana mamakin cikin da ke jikinta. Ko da yake ba abun mamaki ba ne domin Dr. Hafsa kallon ƙaramar yarinya take ma Humaira har yanzu. Hafiz tashi ya ce, to ni zan wuce. Gabaki ɗaya fatan a sauka lafiya suke masa. Fita yana ɗan sauri-sauri ganin lokaci na neman ƙure masa. Har ya ɗan yi nisa kamar an mintsini Humaira ta fito da gudu ta rungume shi tsam tana faman sauke ajiyar zuciya. Ga zuciyarta na faman bugawa da ƙarfin gaske. Hafiz sai da ya tsorata jin yadda zuciyar Humaira ke bugawa, saboda ya ji bugun zuciyar nata. Ƙoƙarin cire ta yake daga jikinsa ganin yana gidan surukai, amma ina ya kasa. Wani mahaukacin riƙo ta yi masa. Saitin kunnenta ya je ya ce, don Allah sake ni, ina gidan surukai ne fa. Baki kafaɗa ta ce, ni dai kar ka tafi, haba Humaira, baba yana can yana jira na. So kike baba ya yi fushi da ni? Girgiza kanta ta yi alamun a'a. Tom sake ni, me kike so na taho miki da shi? Humaira ta ce, komai ma, don Allah ya Hafiz ka kular min da kanka. Murmushi ya mata ya ce insha Allahu. Sakin shi ta raka shi har wajen motarsa. Ya shiga yana ɗaga mata hannu. Har ya ɗan yi nisa sai kuma ya dawo ya zuge glass ɗin motarsa ya ce, ina ƙaunar ki. Yana gama faɗin hakan bai jira amsar ta ba ya tafi. Humaira tana tsaye tana murmushi tana nanata kalmar da ya faɗa mata har sai da ta ga ba ta hango shi. Sai ta nemi damuwarta ta rasa. Shiga ta yi gida zuciyarta wasai, twins kuwa dariya ce ke cin su lokacin da Humaira ta zura a guje. Gabaki ɗaya aka bi ta, ganin ta rungume mijinta ya sa su Daddy saurin barin wajen. Su twins kuwa sai da aka yi musu magana sannan suka bar wajen. Su Momi kuwa sai faman sadda kansu suke wai nan kunya. Shi ya sa abin ya mugun ba su dariya sai ka ce ba 'yan boko ba. Humaira tana shigowa ta zauna kusa da Sa'id ta ce, Daddy, na yi missing ɗinku. Hmm, kawai Sa'id ya ce. Ya ɗauko wayarsa ya fara wayar ƙarya ya bar wajen. Momi kuwa tuni ta bar wajen. Humaira bin su ta yi da ido tana kallon su. Sautin dariyar su twins ne da ta je sa ta kallon su, tana so ta ga me suke ma dariya. Ganin ita suke ma dariya ya sa ta ƙufulu ta ɗauki fulo ta cilla musu. Tunda Humaira ta zo gidan ba abin da take yi sai bacci. Ganin lokacin sallah ya yi ya sa ta tashi ta je ta yi sallah ta dawo. Hafsa kallon ta ta ce, me kike so ki ci? Ya matsa fuska ta ce, ni wallahi Momi komai ci nake, ai ni duk abin da kuka dafa ci zan yi. Dr. Hafsa kallon ɗiyarta ta tana tunanin anya ma Humaira ta san tana da ciki. Shiru ta ce, za ki ci wainar fulawa? Ɗaga kanta ta tana mai jin farin ciki ta ce, zan ci. Tashi ta don kiran ɗaya daga cikin 'yan aikin nata nan ta shaida musu akan tana so su yi mata wainar fulawa. Tana gama faɗin haka ta ga motar Sa'id ta shigo a guje. Tsayawa ta tana kallon shi tana mamakin me ya same shi da zai shigo gidan a haka. Ganin ko gama fakin bai yi ba ya fito ya sa gaban Dr. Hafsa Ya sa gaban Dr. Hafsa faɗuwa ba lafiya domin ganin yanayin mijin nata. Yana zuwa wajen Dr. Hafsa ta ga jijiyoyin kanshi duk sun tashi, ga idanunsa sun sauya kala. Cikin fargaba ta ce, Abban twins, me ya faru na ga yanayinka haka? Matsowa ya gab da ita ya ce, su Hafiz ne suka yi accident. Salati Dr. Hafsa ta ce, ina fatan ba wanda ya ji ciwo. Sadda kansa ƙasa ya ce, sun ji raunuka gabaki ɗayansu, sai dai Allah ya yi wa Hafiz rasuwa. Gabaki ɗaya ƙwaƙwalwar kanta daina aiki ta yi, ba abin da kake ji a bakin Dr. Hafsa sai salati. Humaira ganin iyayenta haka ya sa ta cewa, Momi, kin faɗa mata ta yi min ɗin ne? Gabaki ɗayansu jin muryar Humaira sai da gabansu ya mummunan faɗuwa. Sai da kansu suka fara ƙoƙarin yi. Dr. Hafsa ƙwaƙulo murmushi ta wanda ko kaɗan ya ƙi zama a fuskarta. Ta ɗaga mata kai alamun i. Tafiya ta yi tana mai murna yau za ta ci wainar fulawa. Dr. Hafsa ganin Humaira ta bar wajen Sa'id ya ja ta zuwa fat ɗinsa, tana shiga ta fashe da kuka ta ce, na shiga uku. Wata irin jarabawa Allah yake ma Humaira. Yanzu da gaske kake Hafiz Allah ya yi masa rasuwa? Don Allah ka ƙara kira ka tabbatar ko dai ba a faɗa maka da kyau ba. Zama Alhaji Sa'id ya yi tagumi ya ce, da gaske ne Hafsa, domin kafin ya rasu sai da aka kai shi asibiti. Ƙwaƙwalwarsa ce ta fashe domin karo suka yi da wata ƙatuwar tirela. Yanzu haka an ɗauko shi suna hanyar dawowa gida. Kuka kawai Hafsa take ba ƙaƙƙautawa ta ce, wallahi Humaira ta ji zuciyarta za ta iya bugawa, ga ƙaramin ciki tana fama da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa tana mai share hawayen fuskarta. Sa'id shi ma tausayin Humaira ne ya cika mishi zuciyarsa, musamman da ya ji cewar tana da ƙaramin ciki.
Ƙarar wayarsa ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa, yana ɗauka ya ce ga ni nan zuwa. Kashe kiran yayi ya ce an kawo shi, yana gidan mahaifinsa. Cikin Dr. Hafsa ne ya murɗa, gabanta na tsananta faɗuwa. Kallonta ya ce ki taho da Humaira, kar ki faɗa mata komai. Gyaɗa kanta kawai ta yi, hawaye na zariya a fuskarta. Sa'id fita ya yi ga wayarsa. Fita ya yi ga wayarsa sai faman ruri take ana kiransa. Sai da Dr. Hafsa ta kintsa kanta sannan ta koma nata part ɗin. Ganin har an fara soya mata wainar fulawa ɗin ta kalle ta. Ganin Humaira ta kafe wani guri da ido ga wainar fulawa ɗin ko ci ba ta yi ba. Jin motsi ya sa ta ɗagowa ta kalli mahaifiyarta. Dr. Hafsa murmushi ta mata ta ce ya na ga baki ci ba. Shiru tai tana kallon wainar fulawa ɗin ta ce mommy, ban son ci yanzu haka kawai nake jin faɗuwar gaba. Yaƙe Dr. Hafsa ta mata ta ce ki yawaita yin addu'a kin ji. Bata gama faɗin abin da za ta faɗa ba sai ga Arif ya shigo hankalinsa a mugun tashi. Ganin Humaira a zaune dirshan ya san bata san komai ba, ga kuma kallon da Dr. Hafsa ta jefe shi da shi. Humaira ta ganta amma sai bata kawo komai ba. Dr. Hafsa ta ce tashi ki zo ki raka ni. Ba musu ta ɗauko hijab ɗinta ta ce mu tafi. Jikin Dr. Hafsa a sanye ita ma ta ɗauko hijab ɗinta suka fita daga gidan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.